Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Sanya raina yana kuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗe.
Nasir, ya kamata mu san abin yi tun kan wankin hula ya ci gaba da kai mu dare.
To wai so nake wannan ta shiru saboda mu san me ya kamata mu yi.
Dan darajar iyayenka, dan ƙaunar da kake masu, ku taimaka ku bani na fita. Wallahi ba wanda zai sani. Karshe ma ne kaga idan ka bani na fita, wallahi ko garin nan kace in bari, wallahi zan bari, zan bari. Idan kuma ku ƙara jin magana nan ko a bakin wani ne kuka ji maganar nan, wallahi ni ma ka kashe ni, ka kashe ni.
Ai ba ni na kashe ta ba, ga wanda ya kashe ta.
Ni na kashe ta, Amir?
Ayyo, na shiga uku. Ashe da ba duk maganar da kake faɗa ma, da ma kashe mutane kuke.
Ke? Amir?
Kai. Kin ga, kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Ina so ki warware min wannan maganar. Wannan matar mata aure ce?
Muktar, me kake so in ce maka?
Mata aure ce?
Eh, mata aure ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kun cuce ni. Kun zalunce ni. Yanzu idan mijinta ya bincike ya gano ni, kin san irin masifa da zan shiga da tuhuma da zan samu?
Ai idan da a ce tuguma ce ma da sauƙi, amma ka san idan har mahaifinta ya san wannan magana zai iya tsine mata albarka?
Ko da mahaifinta bai tsine mata ba, tsinuwar mala'iku da duk halittun Allah za su cin mata. Ke kun ɗauki aure abun wasa? Eh? Kun ɗauki aure abun wasa?
Muktar kenan. Mata nawa ka bi masu auren da baka san masu aure ba ne?
Ke, ƙarya kike. Duk wacce nake mu'amala da ita, ba na yadda ne mu'amala da mata aure. Sai dai in wacce ta munafurci aurenta.
Mata nawa ne kai tarayya da su da baka san matan aure ba ne? Kai dai kawai a bar kaza cikin gashinta.
To idan an fige ta ita kazar yaya kenan? Me zai faru?
Katuwar kunya za a ji. Ni wani tabbaci gare ka da zaka tabbatar da ni ba mata aure ba ce?
Ke wannan abun ya ishe ni. Fita mun daga mota.
Ba zan fita ba.
Idan baki fita ba in kika yi wasa zan fita in ja ki in taka ki. Ko ba ke ba? Fita! Mahaukatan banza!
Kai, kai, kai Ziza, ba zan iya barin ki cikin wannan halin ba.
Ki koma ɗakinsa. Wannan maganin na hannunki, ki canja da na cikin wannan briefcase ɗin nasa. Ki kwashe na cikin briefcase ɗin, ki zuba wannan maganin a ciki. Yanzu dama tana hannunki domin mijinki bai san komai ba. Kina dama guda biyu. Akwai dariya kuma akwai kuka. Kowanne yana da tasirin da zai miki idan kika wuce wa'adin da na ɗeba miki. Yes?
Sanda aiki sa.
Yawa.
Ga scanning ɗin da ECG result ɗin suka kawo.
Right. Okay. To shikenan, a shirya kayan tiyata.
Okay, sir. Thank you.
Yawa.
Yeah.
But matuƙa na so ka yi abin da ya dace fiye da haka.
Na sani jikin mama ne kuma ta samu sauƙi. Wannan abubuwan da suke faruwa ne ta sa damuwa a cikin ranta so, amma ban baro inda take ba sai da na tabbatar ta kwantar da hankalinta ta samu lafiya. Kila na fi ka damuwa da dukkan abin da zai faru a cikin bikinka. Kuma zan fi ka jin baƙin ciki a ce wani abu ya taso wanda zai taɓa darajar bikinka ko martabarka. Ko da kafi ni a zahiri da baɗini, ba zan daina gaya maka ba. Ka ƙyale komai, ka manta da komai, ko ma menene zai faru, yau dare ne mai muhimmanci a gare ka, ka bar wa gobe.
Ok, to shikenan.
Sannan ina neman wata alfarma a gurinka.
Kamar wace fa?
Ko da wani ko wata ya kawo maka ƙara a kaina, to ka sa auduga ka toshe kunnenka. Saboda zan yi abin da ya dace a lokacin da ya dace ba tare da kyara ko cin zarafi ba.
Kai namiji ne, kai haƙuri. Ka sani cewa dare ne, kar ka tada hankalinka, kar ka bari maƙota su ji ku. Ka koyi riƙe sirrinku, ka bi a hankali.
Yarinyar nan ta ci amanata.
Na sani abokina, amma ka bi a hankali, haƙuri za ka yi, komai a hankali ake bin sa.
Lafiya? Kin ga ya isa tashi. Aziza, ki gaya mu mana ki shiru. Aziza. Hatsari mijinki yayi? Na yi ta yi shiru ta gaya mu me ke faruwa, ta ƙi ta yi magana.
Ke ki mana magana mana, an nemi miki magana sai kuka kike ta faman yi, me ya faru?
Kin ga ki shiru. Ko matsala suka samu.
Kuma kin gani Tukur ɗin ne ma yake kira na. Lafiya? Mama Tukur. Ƙofar gida? Au, ka ce tare kuke. To shigo mana. Ka tsaya ƙofar gida? Ka shigo.
How are you? So, let's go to the work.
Bismillah, ya guri. Zauna nan. Malam Muhammad, amma na yi mamakin ganinka.
Baba, barkanmu da dare.
Yawwa, barka shigowa.
Barka ne. Wato baba, da farko dai ka yi haƙuri. A zahirin gaskiya hankalina ne ya kasa kwanciya saboda yanayin girman cin amanan da Aziza ta yi min. Na ga ba zan iya zama ba, shine ya sa na zo.
To, ai baka sani ba. Wannan maganan nan ba za mu yi a gabansu ba. Saboda haka ɗauki yarinyar nan ku shiga ciki. Ɗauke ta, ku shiga ciki.
Selu, ba dai har kun isa gida ba. Ayya, to Allah ya kyauta, Allah ya rufe asiri. Ok, bari to idan na duba in na gan shi zan kira ki yanzu. Ko kuma kawai tunda ina wajen bari in duba sai in gaya miki. Aha. To. Na fa ina ta ƙoƙarin dubawa fa amma har yanzu ban gani ba. A ina kika ajiye ni? Ina tunanin fa ita ma ta tafi a wata motar, bari dai na sake dubawa.
Bari na sake duba sabon mutanen nan mu gani inda yadda za mu fitar da ita, sai mu fitar da ita.
Wannan daman ko za ta samu sai kamar zuwa ƙarfe 2n dare.
Ƙarfe 2, don Allah ku taimaka min ni kan na fita. Wallahi idan da haɓa ku banni na fita ba, idan ba sai na ja muku masifar da tafi wannan ba, Allah ya tsina.
Ba zan hana ki yin duk abin da ke son ki ba. Amma ina son tabbatar miki da cewa in har kika fita ba mu, za ki haifar ma kanki wani masifar da baki taɓa tunani ba a rayuwarki.
Na ji, na amince na shiga duk wata matsala da zan shiga, amma ni ku buɗe min na tafi.
Ba za a buɗe miki ba.
Wayo.
Wai dan Allah yarinya na har yanzu bata daina kuka ba? Ki kama ta mana ku shiga can ciki, mu damu mu kuke da surutu. Haba. Bismillah, ci gaba, ina jin ka.
Wato baba, kamar yadda na faɗa maka, a gaskiya hankalina ya kasa natsuwa game da abubuwan da suke faruwa da Aziza. Har Allah ya sanadin wannan taho wannan tunatan nan jinya, ni dai a raina ko ɗaya ban kawo komai ba. Na bar ta ta dawo wajen ku ne saboda sanin mutuncinku da kimarku Domin na san dai tana nan ba za ku bari ta yi wani abu na shirme ko na rashin da'a ko na rashin kyautatawa ba.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi baba, tun jiya na ga hotunan da kwata-kwata ban ji daɗinsu ba, hotunan da suka tada hankalina. Hotunan da na gani a wajen biki wanda yake ba da yawuna ba. Kuma sannan to my very surprise kuma ba ku kira ni kun gaya min ba baba.
Biki kuma? Ita Aziza?
Ta yi amfani da ƙaryan jinya wanda ni ma kaina ta turo min hoto, gashi nan alamar ana saka mata drip. Kuma ni ma kusan tun a lokacin da ta turo min hoton zuciya na bai gamsu ba, so ban yarda da irin hoton da ta turo min ba.
Ikon Allah.
Shi sa ma har na ce to bari mu ba'asi.
Wato wannan shi ake cewa ka haifi mutum amma baka haifi halinsa ba.
Kin sanya raina wa yana ƙuna domin kin haɗa kai da magautana. In na biyo hanya su yi zumuɗina. Ƙauna ta bi jini da jikina.
Katanga.
Da kin ga haka kike sana rana.
Katanga.
Hakan zai ja dariyar makiyana.
Katanga.
Ƙaunar ki da soyayyar ki suna sukana. Amma gashi da hannun ki kike zubi da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga.
Ba ina nufin yi ma katanga ba ne manuniya da kai ta yo izina. Izina na yi nuni da kai sahibina.
Ki nake so raina haji tausaina.
Karkato.
Na mato.
Ceto.
Zaki.
Izina ta zane zan yi nunin ra'ayi da nake yayi.
Ni kike yin ra'ayi tunda kin hau dausayi sai ki tsumayi.
Mai tsumayi ya gaji.
Mu je mu magana da Allah.
Ga wannan da ya tsaya nan mai magana ana. Ya aka yi?
A'a, a'a Nasir, kar mu haka da kai.
Me faru?
Kar fa kai amfani da wannan damar ka mai da nan part ɗin gaba ɗaya ka mai da shi lojin.
Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar da kai ba.
A'a, to ai gaskiya ce, sanin kanka ne kaf cikin abokan mu akwai ataka kamar ka ne. Ba ma wannan ba. Ka san yanayin biki. Ɗazu na ga wasu baƙin fuska a cikinmu suna ta zirga-zirga a cikin mutane, kuma na ga ka gaisa da mutum ɗaya.
Allah da ka. Ce maka aka yi na san shi? Ko na san daga inda yake?
A'a, baka gaya min haka ba. So amma yacce ka mu'amalance shi da yacce ka gaisa da shi sai na ga kamar kuna da wata alaƙa da shi.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kai mun.
To shikenan naji, Allah ya baka haƙuri. Da Allah ba ni kuma kullum gurin nan ina son zan shiga in ɗan yi
Wai tsaya, wai me haka ne wai? Kar ka manta fa ni ne kwangilan gidan nan gaba ɗaya. Kuma ban gama ba. Don Allah ka daina mun irin wannan. In na gama na baka mu kullum.
Sannu ɗan kwangila.
Wai ina Azizan nan take ne?
Haba Alhaji, amma ka san yarinyar nan idan ciwon ta ya tashi sai ta samu bacci tukun ake samun kanta ko?
Da ya tare ciwon kan sun ci ubansu, za ta fito ko kuma sai na zo na mamake ta.
Kaji ko? Kaji irin matsalar naka kenan Alhaji, kullum ɗaukan ɓangare ɗaya ba tare da kayi bincike ba.
Ki fita daga ido na a rufe. Banda iskancin yarinya, yarinya ta zo ta tafi gidan biki, ta zo tana ta ƙarya da cewa ba ta da lafiya.
Kaga Alhaji, daidai ruwa daidai tsaki, shi ɗin ai ƙarya ya mata ya ce yana Lagos ko? Sai kuma gashi yanzu da yake neman ta da sherin ya baro hotel ɗin da yake sheƙe hayansa, ya taho zungui zungui, kai kuma kana goya masa baya. Alhaji barka jin gaya maka, wannan karan ba zan taɓa ɗaukan wannan cin kashin ba. Wallahi ina ji ina gani ba za a ƙunshe min 'ya a gida a ɗauko cuta a shafa mata ba.
Good girl. Kin yi ƙoƙari fiye da tunanina.
Da walakin goro a miya, bari ta gama wayar mu ji da uban wa take yin waya.
A'a, ƙawata ki dai ba a hankali dan na lura yarinyar nan babbar yarinya ce. Dan ba mamaki da su Dr. Nawas ta yi karatu.
To ai koma da babansa ta yi karatu ni ba shine damuwa ta ba, babban burina in ga na tozarta ta kafin a watse daga taron bikin nan.
Ke, kin ga fa bata nan.
Perfect. Ki fito nan bakin GRA ɗin, ga nan akan hanya yanzu zan ɗauke ki. Okay.
Zahari sakata zubu da katanga manuniya ta ke na izina.
Sakata na sana kulle ba zan ba hanyar mayaudari ba da kai.
Zan ci gaba da mai biyayya a matsayin shi na mijina, ko da zai yanka nama na, zan ci gaba kuma da cika hakkin aure a matsayina ta matarsa.
Ƙawata kenan. Na yi tunanin idan kika yi aure za ki yi hankali, ashe har yanzu baki ba. Ni da ban yi auren ba ma na fi sanin komai akan halin namiji.
Tururuwa ma a banza ta yi jido, ballantana ranar kai gara ƴarta.
Mafita guda biyu ce, idan muka yi amfani da ta farko ba ta yi aiki ba, sai mu yi amfani da ta biyu wanda na tabbatar ba za ta masa daɗi ba.
Ina tafa da wani gagarumin abu ne. Dan ina da labarin ku tun a Legas kuna da ƙwarewa in dai gurin yaudaran namiji ne.
Muddin idan aka yi nasara, kika yanke mu, ki tabbatar da cewa shaidancin mu fa ba iya maza ya tsaya ba, har matan ma mun iya bi da su.
Kin fa kwance muka yi gaba ɗaya. Daga baki assignment na kwana 2 har wannan abu ya samu.
Saboda baka san wace ce ni ba ne, yasa kai wannan tunanin.
Ya wuce ce miki baka ashana ko kuma a ce shi'uma.
Na fi ƙarfin haka, ni sai dai a kira ni da shida ne.
Idan zuciyarki ta ɓoye min, fuskarki ba za ta ɓoye min ba, kuma babu wata ƙawar da za ki faɗa min sirrinki bayan ni.
Ni fa babu wani kalar yaudara da za ki sake min. Duk abin da za ki gaya min na gama jinsa, ba na buƙatar ji daga gare ki.
Ban san ya zan yi da rayuwata ba. Komai ya daina min daɗi a wannan duniya.
Muddin kika sama zuciyarki damuwar namiji, za ki mutu a banza.
Dakata Khadija. Yana kira ki domin ki ban shawara, sai kina faɗan irin wayannan maganganun.
Gaskiya ya kasu yana. Wannan ba halin mijina ba ne wanda na sani. Gaskiya wannan ba halin ka ba ne.
Safina, kar ki rena mun hankali da Allah. Ban san ki ba ne ya in ganki a waje kuma in dawo ina tambaye ki inda kika je, kina fita baki tambaye ni ba, kuma kina rena mun hankali, kina nuna mun kamar ba ke bace ko wani abu. Me haka?
Ka ga malam, ka daina kwane-kwane. Idan ka gani ne ka kyasa, kawai mu je a buga a kwashe, dama abin da na fito yi kenan.
In dai ba zan faɗa miki magana ke ji ba, to ba ƙaunata kike yi ba. Kuma wannan marin da na miki shine daidai a irin hukuncin da ya kamata in miki.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba, Komai ya lalace maka, to insha Allahu da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta, to insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa, shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Ƙurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure, to shi ma wannan idan ta neme mu haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi da shi kansa miji, shi ma ango, shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura, shi ma yana cutar da ɗan adam, to insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne, Allah shi ya yi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani, aljani ko a nesa kake, muna nan Kano kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah, insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa, kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na, duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal kuma zai fito da kai nan waje inda za ka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan. Sannan kuma a nan Ɗorayi sabon titi, inda za ka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plaza da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in, to mu ma muna nan kusa da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga su nan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafiya zuwa matakin inganci sai da sadaukarwa da jajircewa. Domin matsayi ne da ke ɗora ababen sarrafawa kan ƙololuwar daraja da za a yi alfahari da su. Ammasco Engine Oil ya daɗe a kan wannan matsayi shi kam. Bakin man Ammasco ya samu wannan nasara ne ta hanyar gaskiya, inganci, sadaukarwa, yaƙi da ha'inci ta kowane hali, tare da aiki tuƙuru da dogaro da Allah. Duk domin sama muku ingantaccen baƙin mai da za ku samu nutsuwa da alfahari a injinan. Shi ne ma ya sa injin motoci manya da ƙanana, babura masu taya biyu da taya uku, janaratoci manya da ƙanana, jiragen ruwa, injin noma, kai da ma duk wani nau'in inji da ke amfani da baƙin mai kaf ɗinsu ke dogaro da Ammasco Engine Oil wajen cimma burinsu na samun ingantaccen baƙin mai. Kai dai tabbata kana da ingantaccen inji, mu kuma muna da ingantaccen baƙin mai da zai yi daidai da su.
Ammasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.